To alhamdulillahi yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato da ya saba tara mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV, cikin wannan muhadara mai albarka ta karatun Mukhtasar al-Akhdari, wato littafin Akhdari na Sheikh Abdulrahman, wanda kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, wato zaman da muka yi, mun faɗi cewa insha Allahu a yau ne za mu ɗan tsaya da karatun na takwas kenan insha Allahu, ba don kuma ba saboda riskar watan azumi da ya zo mana, wanda a watan azumin ana shehi yana tafsiri, wanda tafsirin maimakon karatun shi za mu ringa kawo muku insha Allahu a cikin wannan gidan TV mai albarka a kowane lokaci irin haka, kamar da yadda aka ɗauko wannan kowace rana kowace rana insha Allahu za a ringa kawo tafsiri daga bakin maulan namu, wato Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Bayan haka yan uwa, akwai abubuwa da suke ta kai suke kai kawo a cikin zukatan masoya da kuma wani mutane ma a zahiri da sauransu, da mutane suke ta ɗaukan nambobi haka a social media, su ce suna kiran shehi, ko su samu sakatare su ce ai sun kira shehi bai ɗaga ba, ko sun kira. To gaskiya, magana ta gaskiya, mutane wani wauta suke yi. Kaf a social media babu lambar shehi, kwata-kwata babu lambar shehi, sakamakon shi kansa abubuwa sun masa yawa. Haka ce sa da kuma uzurai, kullum ana can karatu, can ana can makaranta, makarantu yana da su da zawuyoyi masu yawa, wanda kullum yana kan wannan zirga-zirgar. Haka ce ta sa gaba ɗaya sai ba a ɗora lambarsa a social media ba kwata-kwata. Don haka duk wanda kuka ga ya sa ga lambar shehi ko kuma kaza, gaskiya ba ita ba ce. Da yawa akwai wanda suke zuwa su same mu akan cewa sun kira shehi bai ɗaga ba, ko kuma sun kira an dai samu, har ma akwai wanda suka ce sun kira shehi ko baya ɗaga waya ne kaza kaza. To gaskiya shehi ba shi da wannan sifar, babu lambarsa a social media kwata-kwata. Idan ko ga saduwa kake so kai da shehi, ko ziyara zaka kawo, ko wani abu makamancin haka wanda za ku haɗu akan munasaba ta lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daman shine aikin sa. To yan uwa, sai dai ka samu a sakatare ko kuma lambar sakatare wanda ita take yawo a social media. Amma duk wanda ya ce maka ga lambar shehi a social media, gaskiya ƙarya yake, babu lambar shehi a social media. Kamar yadda masu mutane suke ta kawo mana ƙorafin cewa suna kiran shehi direct, gaskiya babu lambar shehi a social media kwata-kwata. Sai dai a samu lambar wani masoyi haka, ko kuma wani ya rubuta ga lambar shehi, to ba dai Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa ba, babu lambarsa gaskiya a social media kamar yadda na faɗa muku. Sai dai a misali in aka duba za a ga akwai lambobin ma'aikata na gidajen TV, kamar wannan gidan TV mu'assasin wato fara karatun shehi. Wannan gidan TV shine gidan TV da shehi yake ta'ammuli da shi in dai ɓangaren lamari na manzo Allah. To duk gidan TV da zaka je insha Allahu, to sai dai in daga wannan gidan TV suka karɓi wata lamba shi ma ta sakataren. Amma gaskiya babu gidan TV da kai a gari ma ba gaskiya a social media dai babu wanda zai ɗau lamba ya ce ga lambar shehi kuma ka buga ka ji shehi, babu. Magana ta gaskiya, sai dai idan kana nema to za ka ga a cikin wani karatuttukan da muke, kamar karatun wannan Mukhtasar al-Akhdari da kuma wasu karatuttuka, to za ka ga lambar a sakatare a ƙasa tana yawo, ko kuma lambar wannan kamfani na wannan channel na Abba Graphic TV. To ko da baka samu ta sakatare ba, in ka bi lambar wannan kamfani shine zai sada ka da lambar sakataren, wanda shine in ziyara zaka kawo daidai sakataren za ku yi magana, wanda shi zai baka dama da kuma lokaci, tunda ana komai a tsare ki a zawiyar. Kaf social media babu lambar shehi, social media dai babu lambar shehi. Saboda haka yan uwa, a faɗaka a farga, duk ma wanda yake ganin ya mallaki lambar shehi a cikin social media, to gaskiya ta ƙarya ce, ba ita bace. Bayan haka kuma akwai abin da ya shafi Maganar gayyata kuma ta gayyatar shehi lecture ko maulidi ko kuma wani taro dai da ya munasaba da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai masu kawo kuka da yawa su ringa cewa sun gayyaci shehi bai zo ba, sun gayyaci shehi bai samu zuwa ba. To gaskiya, magana ta gaskiya yan uwa, ba shehi kuka gayyata ba. Abin da yasa na ce ba shehi aka gayyata ba, idan shehi zaka gayyata, wato idan ba sakatarensa ka samu a zawiyar ya shigar da sunanka da kuma lokacin maulidinka ba a cikin littafin gayyata, gaskiya kar ka ce ka gayyaci shehi. Duk wanda ka biyo ta hannunsa in ba sakataren ka zo ka samu kai tsaye ba, to gaskiya sunan abin naka ba mansura, magana ta gaskiya. Saboda wasu suna kawo koke-koke su ce mun yi gayyata so kaza ba a zo mana ba, a kaza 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 kaza. Gaskiya idan ka biyo ta gurin wani ka taso ɗoɗar, ko ka samu lambar sakataren, ko kuma ka taso ka zo ka samu sakataren a nan zawiya, in dai ka ga sawun shehi na hagu, to za a ganin sakatare na dama insha Allahu a wannan zawiya. Amma duk wanda zaka biyo ta hannunsa, gaskiya in dai ba gaskiya sa'a kai misali ya zo shi ya zo ya samu sakataren ba, kuma aka yi sa'a da lokaci ba ya shigar, to gaskiya ba ma ɗaukan kafa mu tafi ziyara kai tsaye ko kuma wani maulidi ko wani abu, sai ka zo ka samu sakatare, domin ana fitowa shehi da littafin sakatare da bakin sakatare yake amfani. Ya fito ina ne yau, gobe ji ranar guri kaza ne, kuma yana da tsari. To saboda haka wannan muna faɗa muku ne yan uwa, saboda gyaran tafiyar mu kawai kawai su ringa cewa a'a ai mun zo mun yi gayyata ba raba a zo mana ba, ko kuma yau mun zo mun gayyata kwana nawa ba a zo mana ba, mun yi gayyata. To gaskiya yan uwa, wannan shine magana ta gaskiya. Sannan akwai wani abu da yan uwa suke ta ƙorafi a kai, shine kamar misali gaskiya a tsarin gayyatar maulidi na zawiyar Sheikh Malam Ubala Adakawa, gaskiya ba a haɗa gari biyu masu nisa rana ɗaya, ba a haɗawa, ba a haɗawa. In dai za ka zo ka duba littafin gayyatar, to za ka ga ba a haɗa gari biyu. Idan an san an tafi wancan garin kwana za a yi, to ba a karɓar wata gayyata a ranar, sai dai in garin sun zama gari ɗaya ne gurin maulidi biyu a garin, to akan iya zuwa a yi lakca a wancan garin, tunda kullum dama aikin kenan, akan iya zuwa a yi lakca a wancan garin, daga nan a koma wancan garin. Amma in dai gari ne wannan kunnen doki, don wasu da yawa sukan yi kuka sai su ce an haɗa musu gayyata ko kuma an karɓi gayyatar su. To gaskiya in kuka ga haka, to gaskiya ba ku zo kun samu sakataren ba. Wannan shine tsari na gaskiya. Abin da ya sa muka buɗe muka faɗi wannan, muna samun ƙorafe-ƙorafe masu yawa a game da gayyace-gayyace, don akwai wanda har ma mun san dai soyayya ce, har ya ɗan yake ɗan yawan faɗar maganganu haka cewa ai ya samu, kamar yadda na faɗa, ya samu shehi ma a waya sun yi magana, amma shehi bai zo masa maulidi ba. Sai na ce matsaya, wace lamba ce? Yana nuna min, na gaba lambar bace, saboda na gaya muku babu lambar shehi a social media, magana ta gaskiya, sai ta sakataren. To in ba sakataren ka samu ya shigar ba, gaskiya yan uwa, to wallahi maulidinka kamar ba a san shi ba, ko shehi bai san shi ba sunansa. Tattaki ake a zo a shigar a cikin littafi. Ka samu sakatare kuka zauna da shi, ya gaya ma yadda tsarin tafiya yake da komai, aka shigar a littafi. To in Allah ya yarda ku aka ce lokaci kaza, wallahi cikin lamunin manzon Allah za a gamu a gurin wannan maulidi, duk nisan gurin, domin daman shehin kowa ya sani aikinsa kenan, aikin manzon Allah, ba shi da lokacinsa. Sannan yan uwa, akwai abubuwa da suke ta ɗan faruwa a gari, misali kamar ɓangaren shi gayyatar. Za ka ce a'a, wane da yake kusa da shehi ko kuma wane da yake tare da shehi, bari in jawo shi mu zo, don haka zan samu alfarmasa, a in ya zo zan samu guri. Ba wannan ba ne tsarin gayyata. Idan muka zo, ka zo ka kawo sakatare, kowa ka zo da shi, in sakatare ya buɗe littafin, in ya ga da wani a gurin, to gaskiya aka san ba za a je maka ba, to kawai za a faɗa maka gaskiya. In canja lokaci za ka yi, sai ka canja. In ma kuma wani lokacin za ka nema a baka a nan zawiyar, sai sakataren ya duba inda babu wani maulidi inda za ku yi karo, sai ya baka.
In ya so sai ka je ga shirin maulidinka a lokacin. Dan akwai wanda suke zuwa sai su ce shehi suke so ya sa musu rana. To in ma sun zo dai akan hakan, littafin nan dai sakataren shi yake duba. In ya duba sai ya fitar da lokacin da babu, sai ya ba su. To kuma insha Allahu in dai aka shigar da wannan suna nasu a ciki, to in Allah ya yarda kuwa za a samu dacewa na za ka ga an zo musu wannan maulidi. Amma in dai ka ji an samu akasin wannan, gaskiya baka ɗauko tare direct ka zo ka sami shi wannan sakataren ba ne, ko ka yi biye-biye, ko ka ga wancan ya fi, a'a, komai da tsarinsa ƙwarai da gaske. Wannan shine magana ta gaskiya ala takasir a taƙaice insha Allahu. Bayan haka yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya rayuwarmu kuma ya ba mu ikon bayyana wa yan uwa duk wannan matsaloli da ake ciki don su fahimta gaba ɗaya, mu fahimci juna mu da su masoya manzo Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na yi muku bayani insha Allahu. Kuma a wannan channel mai albarka, wannan gidan TV mai albarka, za a ci gaba da kawo tafsiran shehi wanda in Allah ya yarda a kowace rana ko in ce a kowane lokaci za a ringa kashi. Haka ce dalilin da yasa za mu tsaye da karatun Mukhtasar al-Akhdari a wannan rana mai albarka, kuma za a ci gaba da kawo karatun a wannan channel mai albarka, wato Abba Graphic TV insha Allah.